Wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Waɗannan da suka shiga musulunci da ɗumi-ɗumi, da waɗanda suka biyo baya, da waɗanda suka tarbi kuma suka taimaka manzon Allah, Allah ya yarda da su kuma sun yarda da Allah. Wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha. Allah ya musu tattalin aljanna wadda za su zauna a cikin ta zama na har abada. To mun yarda da wannan hukuncin da Allah ya yi musu, kuma mun yarda da duk abin da Annabi ya faɗi dangane da darajojinsu, kuma mun yarda da cewa shi Allah in ya ce ya gafarta wa ne, to Allah ba zai taɓa fasawa ba. A ƙarƙashin wannan, wannan shine matsayin mu dangane da waɗannan abubuwa da ake yi. To waɗannan abubuwa da 'yan Shi'a suka ƙirƙiro da su, ranar Ashura za ka ga an yi zanga-zanga, an sa baƙaƙen kaya, wannan yana tsargar jikin shi da reza, wannan ya samu wuƙa irin ta Sarkin Fawa yana sharɓawa jikin shi, jini na zuba, wai tun da jinin jikan manzon Allah ya zuba a wannan rana, to lallai kai ma jininka ya zuba a wannan rana. Wannan ba addini ba ne. Cin zalin wasu dabbobi da ake a wannan rana babu gaira babu sabab, kaga an samu biri an ɗaura mishi igiya a kwankwaso ana dukan shi, wai wannan shine Umar, biri mai barna. An samu bakar karya an sa mata baƙin kaya ana dukanta, wai wannan ita ce Aisha matar manzon Allah. Wannan ba addini ba ne. Kuma abin da muke cewa, wanda diye haka Allah ya tsine mishi albarka, kamar yadda muke cewa wanda duk ya kashe Saidina Husaini ko ya murna da kisan Saidina Husaini, Allah ya tsine mishi albarka.